Anani ce ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Albo akwai wani bawan Allah mai suna Malam Abba. Malam Abba yana da mata mai suna Hajiya Zahra, sannan suna da ‘ya guda ɗaya wacce take da suna Jidda. Jidda ‘yar gata ce domin mahaifanta suna son ta sosai. Jidda ta kasance yarinya mai ƙoƙari a makaranta, sannan kuma ta kasance kyakkyawar yarinya. A kwana a tashi, Jidda ta girma ta zama kyakkyawar budurwa, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Duk faɗin garin Albo babu wacce take da kyan Jidda. Labarin kyanta ya bazu ko'ina, daga wasu ƙauyukan ma har shigowa ake yi domin a ganta. Kai, Jidda tana da kyau sosai. Idan ka ga mutanen garin sun zauna bibbiyu uku uku suna hira, to fa babu zancen da ake sai na kyawun Jidda. Wata rana har labarin kyawunta ya isa gurin ɗan sarkin garin, wato Yarima Nasir. Ga babban abokin Nasir nan wato Idris yana ba shi labarin kyawun wannan budurwa mai suna Jidda. Ya ce, ina gaya maka abokina, wannan yarinya akwai kyawu sosai kuma bata dace da kowa ba a cikin garin nan sai kai. Sabida haka, ka yi maza-maza kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka je ka nemi yadda za ka aure ta kafin a riga ka. Yarima Nasir ya yi wa abokin nasa godiya sannan suka yi bankwana da juna. To fa, ga fa yarinyar da ake magana a kanta, wato Jidda. Jidda dai ta kasance yarinya mai son kayan marmari. Kuma ɗaya daga cikin abin da take so a rayuwarta shine ta je ta yi shimfiɗa a kusa da ruwa mai gudana, ta zauna tana cin kayan marmari, tana jin kukan tsuntsaye, sannan tana shan iska. Nan bayan gidansu akwai wani ɗan ƙorama inda nan take son zuwa ko da yaushe domin ta sha iska. Dalilin da ya sa ta zaɓi ƙoramar da ke kusa da gidansu shine ba ta son ta yi nisa da gida domin mahaifinta baya ƙaunar ya ga ba ta kusa da shi. Ya fi son a ce kullum tana kusa inda da ya yi kira za a amsa a zo nan da nan. Sabida haka Jidda take son ƙoramar da ke bayan gidansu. To ga Yarima Nasir nan bayan an bashi labarin kyawun Jidda. Washe gari da sassafe bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nemi inda aka bashi labarin cewa tana yawan zama domin ta huta. Ya je ya same ta a gurin, ya yi mata sallama, ta amsa sallamar, suka gaisa, sannan ya zauna a kan tabarmar ya fara janta da hira. Farko ya fara bayyana mata cewa da gaske ne labarin da ya ji cewa duk faɗin garin nan babu macen da ta kai ta kyau. Ta yi dariya abinta. Ai kuwa Yarima Nasir ya fara zuba, ya bata wannan labarin, ya bata wancan labarin, har sai da ta kai maraice a gurin, abin da bata saba yi ba. Da ta ga haka kuwa ta yi maza ta sallame shi, ta gaya masa cewa ita bata saba daɗewa a bakin ƙorama ba, saboda haka za ta shiga gida. Ta yi masa godiya da hiran da ya yi mata, sannan ta tattara inata inata ta koma gida. Washe gari ma haka, Jidda ta je ta zauna a kan tabarman nan da take shimfiɗawa kusa da ƙorama. Ga kayan marmarinta a gefe kamar yadda ta saba, tana ci tana shan iska. Sai ga Yarima Nasir ya sake dawowa. Yana zuwa ya sake mata sallama, sannan ya zauna a kan tabarman, ya fara zuba kamar kanya kamar yadda dai ya yi jiya. Ita kwa Jidda da yake ita kaɗai aka haifa ba ta da ɗan uwa, bata saba da a zauna a bata labari ba, hakan sai ya yi mata daɗi, ta ji cewa tana son Yarima Nasir ya ci gaba da bata labari. Shi kwa mutumin naku sai zuba yake, ya bata wannan labarin, ya bata wancan labarin. Idan yamma ta yi, kowa sai ya tafi gida. To fa haka aka dinga yi kullum sai Yarima Nasir ya zo gurin Jidda. Da mahaifin Jidda wato Malam Abba ya lura cewa ta fara daɗewa a bakin ƙoramin, sai ya ayyana a ransa cewa lallai lallai akwai abin da ke sa Jidda daɗewa. Saboda haka sai ya sha alwashin gano abin da yake sa ta daɗewa a bakin ƙoramin. Wata rana da sassafe mahaifin nata ya yi sanda ya bi ta a sannu. Ya je ya nemi wata bishiya ya ɓuya a bayanta. Ba da jimawa ba kuwa sai ga Yarima Nasir ya zo kamar yadda ya saba, ya zo ya zauna a kan tabarma ya fara zuba kaman kanya yana ta bawa Jidda labari. Wannan abin ya ɓata wa Malam Abba rai. Ya ce daman wannan ne yake sa Jidda daɗewa? Au, ashe akwai wani wanda yake zuwa gurin ta hira amma ba ni da labari? Ai ko Jidda za ta gane kuranta. Cikin fushi mahaifin nata ya bar gurin ya koma gida. Da ya isa gida kuwa ya je ya samu mahaifiyarta wato Hajiya Zahra ya balbale ta da faɗa.
Ya ce, "Daman ɗiyarki ashe zuwa take yi bakin ƙorama tana hira? Iye? Ba ca tai tana son zuwa gurin domin shan iska ba ta ji kukan tsuntsaye? To kashinta ya bushe yau, za ta shigo gidan nan ta tadda ni." Ya ci gaba da faɗa, mahaifiyarta tana ba da haƙuri. Ga Jidda nan mahaifinta yana ta mata faɗa, ta sunkui da kanta tana ba shi haƙuri. Bayan mahaifinta ya gama mata ya fita, ita ma mahaifiyarta Hajiya Zara ta yi mata faɗa daidai gwargwado. Ta ce, "Daga yau kar ni sake jin labarin an zo gurin ki hira, ke dai kawai ki je ki sha iska kamar yadda kika ce mana, kada ki sake daɗewa a gurin nan, kin ji?" Jidda ta ce, "To." Amma ina, washe gari Jidda tana zuwa gurin matatarar Nasir ya riga ta zuwa, ya zauna akan tabarmarta, yayin da ita kuma ta fito da kayan marmari da lemo. Kankace me, Yarima Nasir ya fara zuba kamar yadda ya saba. Ai aka yi wannan, aka yi wancan, aka yi haka, aka yi kaza. Ya ci gaba da bata labari, ita kuma abin yana ta mata daɗi. Sai dariya take yi tana jin daɗin labarin, ta manta da faɗan da iyayenta suka yi mata. Domin mahaifinta ya tabbatar da cewa ta ji faɗan da ya yi mata, sai ya sake yin sanda ya je ya ɓuya a bayan wannan bishiyar dai. Sai kuwa ya ga Yarima Nasir yana ta ba da labari kamar yadda ya saba. Hakan ya ɓata masa rai. Yana cikin fushi kawai sai ya ji an taɓo shi. Ina an matan Anti Anani, an gayu masu gashi ya lallashi kamar na Larabawa. To fa ga kayan ƙawata gashi nan kala-kala, beads ne, hair clips ne da sauransu. Ku ce da mami da daɗi su je Salma'u Ventures a zaɓa muku kayan ƙawata gashi masu kyau kamar yadda kuke gani. Shagon tana nan a cikin birnin Kano kuma tana iya tura kaya ko ina a faɗin duniya. Domin siye, ku kira wannan lambar da kuke gani ko kuma ku yi mata message a wannan handle ɗin da kuke gani. Sai kun zo.
أجمل فرحة هي يوم
Yana waigawa sai ya ga wani aljani a tsaye. Aljanin ya ce, "Me ya kawo ka kofan gidana?" Malam Abba ya ba wa aljani labarin cewa ya zo ne ya bibi ‘yarsa wato Jidda, wacce ya mata faɗa jiya jiyan nan akan cewa baya son wani ya sake zuwa gurin ta hira. Gashi kuwa bata ji faɗan nasa ba, shine ransa ya ɓaci. Aljani ya ce, "Au haka ne, to in dai haka ne biyo ni." Mahaifin Jidda kuwa ya bi wannan aljanin suka koma gefe. Aljani ya ce wa Malam Abba, "Ba ka son yarinyar ka ta ringa zuwa nan taɗi?" Malam Abba ya ce, "I, ba na son ta dinga taɗi, ba na son wannan mutumin ya dinga zuwa gurin ta hira." Aljani ya ce, "To in dai haka ne an gama, je ka abinka." Malam Abba ya yi godiya. Washe gari da yin hakan, Yarima Nasir da sassafe kamar yadda ya saba, ya je ya zauna a kan tabarman Jidda yana cin kayan marmari kafin ta ƙaraso. Shi kwa aljani da ya ga haka, sai ya je ya tsaya can gefe, ya ɗauki sandarsa ya nuna inda Yarima Nasir ya zauna, ya fara faɗan wasu maganganu. Kafin ka ce uffan, sai ga Yarima Nasir ya rikida daga mutum ya koma kifi. Yarima Nasir kuwa ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, da ya ga babu yadda zai yi sai ya yanke shawarar ya shiga wannan ƙoraman ya ci gaba da rayuwansa, tunda dai kifi dole sai dai a cikin ruwa zai iya rayuwa. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Sabida haka Yarima Nasir ya koma cikin ruwa ya zauna abinsa. Ita kuwa Jidda bata san cewa ga abin da ya faru ba, ta zo ta zauna a kan tabarmanta, ta yi ta jiran Yarima Nasir, ta yi ta jiran Yarima Nasir tun daga safe har maraice, amma ta ji shiru, babu Yarima Nasir, babu labarinsa, ranta ya ɓaci, ta ji babu daɗi, sannan ta tashi ta koma gida. To fa tun daga ranar kullum sai Jidda ta zo bakin wannan ƙoraman ta zauna akan tabarma, ta fito da kayan marmari tana jiran Yarima Nasir, amma shiru kake ji. Kullum haka idan ta zo da safe sai ta bari har maraice sannan za ta koma gida. Yau ma ga Jidda a bakin ƙorama kamar yadda ta saba tana jiran Yarima Nasir ya zo. Ta ji shiru sai ta fara kuka tana waƙa. Tana kiran shi tana cewa, "Ina kake Yarima Nasir, ina kake Yarima Nasir?" Sai hawayenta ya ɗiga cikin wannan ruwan. Kawai sai ga Yarima Nasir nan ya fito a kifinsa, ya zo ya zauna kan wannan tabarman ya ƙura mata ido. Ta kalle shi, ta ce, "Ko dai kai ne Yarima Nasir?" Kifi dai baya iya magana. Ya zub da hawaye sannan ya karkaɗa kansa nuna mata alama cewa eh, shi ne Yarima Nasir.
Jidda ta sake fashewa da kuka ta ce, "Waye maka haka? Waye mai da kai kifi? Waye mai da kai?" Tana ta kuka, tana ta kuka. Jidda ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta koma gida. To fa tun daga wannan ranan kullum sai Jidda ta zo bakin ƙoraman nan kamar da yadda ta saba, ta zo ta yi kuka a bakin ƙoraman nan tana waƙa. Idan Yarima Nasir ya fito, sai ta bashi kayan marmari ya ci, ta bashi lemo ya sha. A maimakon yadda shi Yarima Nasir yake bata labari, sai ta dawo ita take bashi labari. Yana jin komai duk da baya iya maidawa, amma yakan yi murmushi ko ya yi hawaye idan ta bashi labarin abin tausayi. Haka suka ci gaba da rayuwarsu. Kullum ba fashi sai ta zo bakin wannan ƙoramar ta yi waƙa tana kuka. Shi kuma Yarima Nasir ya fito sun yi hira. Mahaifinta kuwa bai bar bibiyarta ba, sai kuwa ya ga abin da ya faru. Ransa ya ɓaci matuƙa, ya ce, "Au, yarinyar nan bata daddara ba kenan, kuma shi ma Yarima Nasir ɗin bayan na mai da shi kifi, maimakon ya tafi wani can ɓangare daga cikin ruwan ya ci gaba da rayuwarsa, shi ma bai daddara ba kenan, to zan yi maganin sa." Washe gari da sassafe mahaifin Jidda wato Malam Abba ya je bakin ƙoramin nan ya kirawo Yarima Nasir. Yarima Nasir ya fito, aiko cikin fushi ya cafke Yarima Nasir. Ya ɗauke shi ya kai shi gida, ya je ya dafa shi ya yi farfesun kifi, ya cinye abinsa. Bayan nan kuma ya zo ya baiwa Hajiya Zara wato mahaifiyar Jidda labarin abin da ya faru. Ya ce, "Kin ga yarinyar nan ba ta jin magana? Na yi hana ta, na yi na yi na yi ta daina zuwa bakin wannan ƙoraman tana yin taɗi da wannan yaron, amma ta ƙi. To gashi nan na yi maganin su. Bayan ma na ga aljani Kusugu na sa ya mai da shi kifi. Duk da haka bai daddara ba, to gashi nan na je na ɗauki kifin kuma na cinye. Yanzu na ga yadda za ta yi, na ga da wanda za ta dinga zuwa tana taɗi." Duk waɗannan maganganun da ya faɗa carab a kunnen Jidda. Wato mahaifinta ne ya mai da shi kifi, kuma gashi ya je ya ɗauki kifin ya zo gida ya dafa ya cinye. Jidda ta yi kuka kamar ranta zai fita, amma ya ta iya, sai ta ƙudiri aniyar zuwa gurin wannan aljani Kusugu domin ta nemi taimakonsa ya dawo da Yarima Nasir mutum. Shi kwa Malam Abba washe garin da ya ci wannan kifin ya tashi cikinsa a cike fam, ya kumbura kamar zai fashe. Ya rasa abin da yake masa daɗi, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Hajiya Zara ta ce, "Ai ga irin ta nan, ka je ka cinye ɗan mutane, gashi cikinka ya kumbura, sai ka je bakin ƙoramar da ka ɗauko shi, ka je ka amayar da shi a can idan kana da rabo." Malam Abba ya tafi bakin wannan ƙoraman ya dinga kakarin amai. Bayan kusan sa'o'i 3, sai kuwa ya samu ya amayo da Yarima Nasir. Yarima Nasir ya koma cikin ruwa abinsa. Shi kuma ya samu sauƙin kumburi da ciwon cikin da ya addabe shi, ya koma gida. Jidda a ɗaya ɓangaren kuma ta zo ta samu wannan aljani wato aljani Kusugu, ta ba shi haƙuri ta rarrashe shi, ta ce ya taimaka ya dawo da Nasir mutum. Aljani Kusugu ya ce ina, ai dalilin da ya sa ya yi haka saboda ta bijirewa umarnin mahaifinta ne. Mahaifinta ya ce ba ya son ta dinga zuwa bakin wannan ƙoramin tana yin taɗi, amma bata daddara ba. Sabida haka ne shi kuma ya yanke shawarar ya mai da shi kifi domin ya zama darasi a gare ta. Domin duk wanda bai ji umarnin iyayensa ba, to fa zai ga abubuwa kala-kala da za su faru da shi marasa kyau. Sai ya ce amma zai bata wani zaɓi. Shi ba zai iya dawo da Yarima Nasir mutum ba, amma ita zai iya mai da ita kifi. Idan ba za ta damu ba, to zai mai da ita kifi domin ta je ta same shi a cikin ruwan su ci gaba da hiransa a nan. Nan da nan Jidda ta yadda, ta ce da ta rasa Yarima Nasir, wanda ta zama kifi ta koma cikin ruwa ya ci gaba da bata labari. Aljani Kusugu ya ce, "Au haka ne? To shi kenan." Ya ja ta ya kai ta bakin wannan ƙoramin. Sannan ya ɗauko sandarsa ya nuna ta. Nan ma ya faɗi wasu maganganu. Kafin ka ce me, sai ga Jidda ita ma ta rikida ta koma kifi. Ta yi tsalle tik ta faɗa cikin wannan ƙoramar. Sai ga Yarima Nasir da Jidda a cikin ruwa a matsayin kifaye. Duk wannan abin da ya faru, mahaifiyar Jidda na gani. Domin ta bi ta cikin dajin ita bata sani ba. Da ta ga haka kuwa ta zauna a bakin ƙoramar ta dinga kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Sai ga Malam Abba shi ma ya zo bakin ƙoramar kamar yadda ya saba, ya zo ne domin ya ga abin da zai wakana. Sai kuwa ya tadda matarsa wato Hajiya Zara tana ta kuka a bakin ƙorama. Ya tambaye ta me ya faru.
Ta ba shi labarin abin da ta gani, wato aljani Kusugu ya mai da ‘yarsu ƙwaya ɗaya tak Jidda ya mai da ita kifi. Kuma ta shiga ruwa ta je ta sami Yarima Nasir. Ai kuwa Malam Abba ya dinga kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Suna cikin kukan nan sai ga aljani Kusugu nan ya bayyana a gefensu. Da ya ga iyayen Jidda suna ta kuka, sai ya ji tausayinsu, ya ce, "Yanzu me kuke so a yi?" Malam Abba ya ce a taimaka a dawo masa da Jidda, kai har ma da Yarima Nasir ɗin. Ya san sun yi laifi, shi kuma ya yafe musu, don Allah a taimaka a dawo da su mutane. Ya tabbata Jidda ta ɗauki darasi kuma ba za ta sake bijirewa umarninsa ba. Aljani Kusugu ya ce to, shi ma dai yana tsammanin hakan. Sai ya ɗauko sandansa ya nuna shi cikin wannan ruwan, ya faɗi wasu maganganu. Sai ga Yarima Nasir da Jidda sun rikida sun dawo mutane. Jidda ta yi ta kuka, ta yi nadaman bijirewa umarnin mahaifinta. Ta durƙusa ta nemi yafiyarsa da ma na mahaifiyarta. Shi ma Yarima Nasir ya durƙusa ya nemi gafararsu. Ya ce musu shi bai san cewa an hana ta zuwa ba, sabida haka yana neman gafaransu. Suka yafe musu, sannan kowa ya kama gabansa. Jidda da iyayenta suka tafi gida. Shi ma Yarima Nasir ya koma cikin fada ya je ya sanar da mahaifinsa abin da ya faru. Sarki bai ji daɗin wannan labarin ba. Ɗansa wato Yarima guda ya zama kifi? Amma duk rashin jin maganar Jidda ne ya jawo musu, da a ce ta bi umarnin mahaifanta, to da hakan bai kasance ba.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
To ‘yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.